الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم. يوم يقوم الناس لرب العالمين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين. الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم يشهده المقربون. إن الأبرار لفي نعيم. على الأرائك ينظرون. تعرف في وجوههم نضرة النعيم. يسقون من رحيق مختوم. ختامه مسك. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم. عينا يشرب بها المقربون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فاكهين. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون. وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون. هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi, 9 ga watan Ramadan, hijira ta 1443, daidai da 10 ga watan 4, shekara ta 2022. Muna cikin tafsirin Suratul Qasas. Za mu ci gaba daga aya ta 39 insha Allah. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan masu samun ninkin lada. Wato akwai mutane waɗanda suke samun ninkin lada a wajen Allah. Allah Maɗaukaki ka samu a cikinsu. Wastakbara huwa wa junuduhu.
واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون.
Wastakbara huwa, Allah Maɗaukaki ya ce Fir'auna ya nuna girma shi kansa, wa junuduhu, da sojojinsa, fil ardi, akan doron ƙasa, bi gairi haƙƙi, ba tare da haƙƙi ba. Fir'auna da sojojinsa sun nuna girma. Istakbara shine nuna girma, huwa wa junuduhu, da shi kansa Fir'auna da kuma sojojinsa. Wato sun nuna suna da ƙarfin mulki, suna da iko, sun nuna wannan a doron ƙasa. Kuma shine Allah ya ce bi ghairil haqqi, ba tare da haƙƙi ba, ba tare da haƙƙi ba. Domin don ka samu sarauta ko don ka samu mukami baya nuna cewa ƙasa taka ce, ba taka ba ce. Babu wanda ke da ikon ya nuna girma sai Allah, shi kaɗai ne mai iya nuna girma, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka yasa wannan ya zo shi kaɗai a cikin Alƙur'ani, shi kaɗai, almutakabbir. Wannan sunan na Allah Tabaraka wa ta'ala yana gwada maka mai damar ya nuna girma. Babu mai dama, babu mai iko ya nuna girma a duniya sai Allah. Me dalili? Saboda duniyar tashi ce, halittu ma nashi ne. Saboda haka idan ya halicci mutum, idan mutum bai yi yanda yake so ba, yana iya halaka shi, saboda dama ya halicce shi ne da manufa. Amma Fir'auna ya kama kashe mutane, ya dinga bautar da su. Shine Allah ya ce bi ghairil haqqi, yana nuna girma kuma babu haƙƙi, ba shi da iko. Wa dhannu annahum ilaina la yarji'un. Wannan karatun, karanta gurin nan, kira'ar kashi biyu ne. Wa dhannu annahum ilaina la yurja'un, sun yi tsammanin ba za a mayar da su gare mu ba. Wato da Fir'auna da sojojinsa sun yi tsammanin ba za a mayar da su ga Allah ba, la yurja'una. To amma akwai kira'a ta Nafi'u da wasu malamai wanda ke cewa la yarji'un, wa dhannu annahum ilaina la yarji'un, suna tsammanin su da kansu ba za su dawo gare mu ba. Wato Fir'auna baya tsammanin zai haɗu da Allah. Saboda haka in ka dubi barnar da yake yi, ba barna ce ta mutumin da yake tunanin akwai ranar da zai haɗu da Allah ba. Allah maɗaukaki ya bar misalin barnar Fir'auna. Don mutumin da ya tafi Misira ya san cewa Fir'auna, abin da Allah ya faɗa game da shi gaskiya ne. Fir'auna ya nuna girma a doron ƙasa. Ka je ka ga gine-ginen da suka yi, abin akwai ban tsoro. Ba za ka taɓa samun mai mulki da ya irin abin da Fir'auna ya yi ba. Kuma duk abin da Fir'auna yake yi nan yana yin sa ne don bai tsammanin ma zai koma ga Allah.
Sannan wannan ayar tana karantar da mu cewa soja ba shi da uzuri idan ya yi biyayya ga shugabanni akan abin da ya samu haramun. In ka lura da ayan nan, Allah Maɗaukaki ba Fir'auna kaɗai yake magana a kansa ba. Wastakbara huwa wa junuduhu. Fir'auna da shi da sojojinsa. Kaga sau da yawa Allah Maɗaukaki yakan ce wa mala'ihi, ‘yan majalisa, ko? Amma a nan sai ce wa junudihi, wa junuduhu. Wastakbara huwa wa junuduhu. Fir'auna ya nuna girma a doron ƙasa da shi da sojojinsa. Da Allah ya tashi magana akan makomar Fir'auna bai ware sojojin ba. Ya ce wa zannu annahum ilaina la yurja'un. Dukkansu sun yi tsammanin ba za su dawo gare mu ba. So wannan ya gwada cewar mutum idan ya yi biyayya akan aikin laifi ba shi da excuse a wurin Allah. Shine abin da manzon Allah yake faɗa, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ba a yi ma ɗan adam biyayya a saba ma Allah. Kaga wannan ya saba ma ka'ida ta rayuwar sojoji. Ka yi biyayya kafin ka yi complain ko? Shi kuma Allah ya ce ka yi complain kafin biyayya. Me Allah maɗaukaki ya ce a gaba?
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Allah maɗaukaki da ya tashi bayanin sakamakon nan ma bai raba su ba. Kaga da farko dai wastakbara huwa wa junuduhu. Sai Allah ya ce fa akhaznahu wa junudahu. Kaga kenan ba a ware sojojin ba. Fir'auna ya nuna girma a doron ƙasa da shi da sojojinsa. Nan kuma sai Allah ya ce fa akhaznahu, sai muka kama shi wa junudahu da sojojinsa. Me Allah ya ce yayi da su? Fa nabaznahum fil yammi. Allah ya ce sai muka watsa su a kogi. Wanzur kaifa kana aqibatu zalimi, ka dubi yadda ƙarshen azzalumai ya kasance. Wannan aya tana ɗauke da isharori da yawa. Na farko, ishara ta farko, Allah madaukake ce ka dubi yadda ƙarshen azzalumai ta kasance. Ka dubi yadda ƙarshen azzalumai ya kasance. A wannan zaluncin Fir'auna ba ƙarami ba ne. Zaluncin Fir'auna ba ƙarami ba ne. Don haka kamar a Suratul Baqara aya ta 254 Allah ya fassara mana ya ce wal kafiruna humuz zalimuna. Don haka yana tabbatar da ƙarshen kafiri, amma kafircin Fir'auna yana haɗe da zalunci. Shi yasa Allah Maɗaukaki ya ce ka dubi yadda ƙarshen azzalimi ya kasance. Abu na biyu, da Allah Maɗaukaki ya tashi gwada kamun sa ga Fir'auna, Fir'auna ya nuna duk duniya ba kamar shi, babu wanda ya fi shi ƙarfi. Da Allah ya tashi hallaka shi sai ya yi amfani da wata kalma, wanda wannan kalmar mu'jiza ce ta Alƙur'ani. Da shi da sojojin nasa sai Allah ya kamanta su da tsakuwa. Kamar kai ne ka ɗebi tsakuwa a hannunka sai ka watsa a rafi. Haka Allah ya yi ma Fir'auna. Kaga kenan duk ƙarfin Fir'auna, ka duba yadda Allah ya bayyana hallaka shi. Ka annahu shabbahahu huwa wa junuduhu bi hasayatin. An kamanta shi da tsakuwa da shi da sojojinsa. Shi yasa Allah madaukake ya ce muka ɗauke shi da shi da sojojinsa, fana baznahum, sai muka watsa su fil yammi, a cikin kogi. Wato wannan gurin Allah yana gwada maka duk ƙarfin Fir'auna banza ne. Ba a kwatanta ƙarfin Fir'auna da Allah. Da Allah ya tashi maganar hallaka Fir'auna sai ce watsa shi a kogi. La haula wala quwwata illa billah. Yanzu in ka dubi Qur'ani da Allah madaukake ke magana akan tashin kiyama, ya ce wa humilatil ardu wal jibalu, a ɗauki ƙasan nan da duwatsun duk duniya, ba ƙasar ku kaɗai ba, duk duniya. Idan aka ɗauka, idan lokacin ƙarewar duniya ya yi, Allah ya ce fa dukkata dakkatan wahida, mutsikewa ɗaya za a yi an gama. Mutsike ƙasar za a yi an riga an gama, in ji Allah. Kuma sau ɗaya, ba wai sau biyu ba ne. Kar ka ɗauka duwatsun suna da yawa sai an yi ta bugu da guduma. A'a, Allah ya ce mutsike duniya zai yi sau ɗaya babu ita. Idan ka zo magana tashin kiyama fa, Allah madaukake ya ce wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah. Duk duniyar gaba ɗaya damƙi guda na Allah ne. Duk duniyar gaba ɗaya damƙi guda na Allah Tabaraka wa ta'ala ne. To wannan ya faɗa ne saboda ka gane duk mutumin da ya nuna ƙarfin mulki ya cutar da wasu, to sai Allah ya karya shi. Yanda kaga Allah ya faɗa game da Fir'auna, me yasa ya ma Fir'auna haka? Saboda ya nuna girma a doron ƙasa. Wastakbara huwa wa junuduhu. In ka koma Suratu Fussilat, Suratu Fussilat aya ta 15, Allah madaukake ce fa amma adun, su kuma Adawa. Ka san Allah madaukake ya halicci wasu mutane, mutanen Annabi Hudu alaihi salam. Shine Allah ya ce irama zatul imad allati lam yukhlaq misluha fil biladi. Allah bai taɓa halittan ƙira ɗan adam irin ta Adawa ba. Allah da kansa ya faɗa. Allah da kansa ya faɗa. To lokacin da Adawa suka gansu suna da girman jiki, fa amma adun fastakbaru fil ardi bi ghairil haqqi. Kaji yanda Allah ya faɗa game da Adawa, haka ya faɗa game da Fir'auna. Yanda ya faɗa a nan, wastakbara huwa wa junuduhu fil ardi bi ghairil haqqi. Shine Allah ya ce fa amma adun fastakbaru fil ardi bi ghairil haqqi. Su ma Adawa sun nuna girma a doron ƙasa kuma ba su da haƙƙi. Wakalu sai suke cewa man ashaddu minna quwwa, wa yafi mu ƙarfi? Abinda Adawa suke faɗa shine Allah ya musu tambaya, awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa? Idan sun ce wa yafi mu ƙarfi, Allah ya ce to ba ku duba wanda ya ƙera ku ya fi ku ƙarfi? Kuma haka ne ai, makeri ba zai ƙera abin da ya fi shi ba. Ai duk abin da zaka ƙera sai ka san lakanin shi. Dan adam ba zai taɓa gagaran Allah ba. Wa kanu bi ayatina yajhadun. To abu na uku da za mu lura da shi da wannan aya, wanda yana cikin mu'jizar Alqur'ani, Allah maɗaukaki da ya tashi maganan hallaka Fir'auna ya hallaka shi ya ce fana baznahum fil yammi, mun watsa su a cikin kogi. Wannan kalma ta alyammu ma'anarta kogi, amma abin mamaki ta zo sau takwas a cikin Alkur'ani, kuma duk inda ta zo magana ce tsakanin Annabi Musa da Fir'aun. Duk Alkur'ani in Allah zai kira rafi da wani suna, baya kiran kogi da sunan alyammu sai idan magana ta shafi Fir'auna da Musa. In ka dubi Alkur'ani duka haka yake. Shi yasa Allah madaukake ce da muka ɗebe sai muka watsa a yammu. Me hikimar haka? Saboda asali kalmar ba ta Larabci ba ce, asali kalmar ta Banu Isra'ila ce. Domin akwai kalmomi a cikin Alkur'ani waɗanda Allah ya amfani da su asalinsu ba Larabci ba ne, saboda ya tabbatar ma Banu Isra'ila Alkur'ani na shi ne. Wato akwai labarin Annabi Musa a cikin Bible, a cikin Attaura, da yanda Allah ya halaka shi da sunan kogin, sai Allah ya ɗauko sunan kogin ya yi amfani da shi a cikin Alkur'ani. Sunan kogin da su suka sani, sai Allah ya sa shi a cikin Alkur'ani. Wannan hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka malamai suke cewa kalma ta alyammu a cikin Alkur'ani ta zo da ma'ana kashi biyu. Na farko, ana kiran kogi da suna alyammu saboda abin tsoro yana ga wannan kogin. Na biyu, ana kiran kogi da suna alyammu saboda Allah ya yi ukuba da wannan kogi. In ka dubi gaba ɗaya inda Allah ya kawo kalma ta alyammu za ka ga haka ne. Don da farko a wannan sura mun karanta labarin mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam, aya ta 7, wa auhaina ila ummi Musa. Allah madaukake ya ce muka yi wahayi ga mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam an ardi'ihi, ki reni ɗanki, ki shayar da ɗanki. Fa idza khifti alaihi, amma idan kin ji tsoro mutanen Fir'auna za su zo su ƙwace yaro, Allah ya ce fa alqihi fil yammi. Kaga nan ma alyammu aka ce, ki jefa shi a kogi, wala takhafi wala tahzani, kar ki ji tsoro, kar ki bakin ciki. Wannan maqamul khawfi, wuri na farko da Allah ya amfani da kalma ta alyammu kenan.
Hali na tsoro, mahaifiyar Annabi Musa tana tsoron za a zo a ƙwace yaro, ta jefa yaro a kogi, sai Allah ya amfani da sunan alyammu. Amma a nan in ka dubi ayar da muka karanta, Allah ya ce fa akhaznahu wa junudahu, mun kama fir'auna da sojojinsa, fa nabaznahum fil yammi, muka watsa su a kogi, fanzur kaifa kana aqibatu zalimi. Kaga an yi amfani da kalmar alyammu a mahallin uquba, an yi amfani da kalmar alyammu a mahallin tsoro a labarin renon Annabi Musa alaihi salam. Aka yi amfani da alyammu a mahallin uquba, uquba gawa ga fir'auna. Yanda ya faɗa a nan haka in ka koma suratul A'raf aya ta 136, Allah maɗaukaki ya ce fantaqamna minhum, fantaqamna minhum, mun fusata game da fir'auna, wato fir'auna ya fusata Allah. Fa agraqnahum fil yammi, sai muka nutsar da su a cikin alyammu. Kaga nan ma alyammu Allah ya ce bi annahum kanu bi ayatina, ya ce kazzabu bi ayatina, saboda sun ƙaryata ayoyinmu, wa kanu anha gafilina, kuma sun kasance gafalallu game da su. In ka dawo suratu Taha aya ta 78 zuwa 79, Allah madaukake ce wa laqad auhayna ila Musa, mun yi wahayi ga Annabi Musa. Wato wannan a ƙarshen rayuwar Fir'auna kenan, lokacin da Allah zai halaka Fir'auna, sai Allah ya yi wahayi ga Annabi Musa alaihi salam, an asri bi ibadi, ka fita da bayina a cikin dare. Tafiyar dare ita ce al-isra'u. Fadrib lahum tariqan fil bahri. Ka lura da wannan aya. Idan ka isa teku, Allah ya ce ma Annabi Musa ka doki tekun. In ka doki tekun, wannan tekun zai baka hanya ya basan, hanyar busasshiya. La takhafu darakan wala taksha, kar ka ji tsoron za a riske ku, Fir'auna ba zai iya cin muku ba, kuma kar ku ji tsoron za ku halaka. Tekun zai dare, wannan kogin zai dare kuma zai bushe, saboda haka mutane za su yi tafiya a ƙasar shi. Allah ya ce ma Annabi Musa kar ku ji tsoro. Shine Allah maɗaukaki ya ce fa atba'ahum fir'aunu bi junudihi, sai fir'auna ya bi Annabi Musa da banu Isra'il da sojojinsa. Fagashiyahum minal yammi. A'a, in ka dubi farkon ayan ana magana akan albaharu. Allah madaukake cewa laqad auhayna ila Musa an asri bi ibadi fadrib lahum tariqan fil bahari. Amma da aka zo magana akan halaka fir'auna, sai aka canza sunan albahar ya koma alyammu. Kaga mu'jizar Allah. Fa atba'ahum fir'aunu bi junudihi fagashiyahum min al-yammi ma gashiyahum wa adalla fir'aunu qaumahu wa ma hada. Don haka yasa duk inda kaga kalma ta al-yammu in dai ta zo a cikin Alqur'ani, to ta taƙaita ga labari a tsakanin Annabi Musa alaihi salam da Fir'auna. Ko dai ana magana akan al-yammu fi maqamil khawfi, ko ana magana akan al-yammu fi maqamil uquba. Wannan mu'jiza ce babu shakka ta Alqur'ani. Domin haka yasa banu Isra'ila da yawa suke karɓan addinin musulunci don sanin wato ilimin da Allah ya tsara Alqur'ani a kansa. Me Allah madaukake ya ce a gaba?
وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون.
Waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar, mun sanya su shugabanni ne masu kira zuwa ga wuta. Wannan shi yake nuna maka cewa shugabanni iri biyu ne. Akwai shugabanni masu kira zuwa ga aljanna, Allah ka muna arziki da irinsu. Akwai shugabanni waɗanda suke kira zuwa ga wuta. Allah Maɗaukaki ya ba mu misalin shugabanni masu kira zuwa ga wuta da Fir'auna, amma kuma ba ƙarfinsu ba ne, ikon Allah ne. Don haka da ƙaddara shi yasa Allah ya ce ja'alnahum, wato Fir'auna ba ƙarfin kansa ba ne, ikon Allah ne. Idan ka samu kanka a cikin shiryayyu, ka yi ma Allah godiya. Idan ka samu kanka cikin batattu, to kai tsaya da ka dage, domin Allah bai zalunci. Babu shakka akwai laifin da kai ma Allah.
Allah ya ce wa yawmal qiyamati la yunsaruna, a ranar kiyama ba sa samun taimakon Allah. Fir'auna ba zai samu taimako ba. Kuma wannan ayar ta zo a ƙarshen labarin Fir'auna. Wato da Allah ya gama ba mu labarin Fir'auna, kai za ka ɗauka Fir'auna ya gagari Allah, sai ya ce ja'alnahum. Ai duk abin da Fir'auna yake yi tsarinmu ne, dama can Allah ya kaddara. Ashe ba gagarin Allah ya yi ba. Allah shi kare mu. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin Tariqul Hijratayn, shafi na 235. Yana magana game da sunan Allah al-Qadiru, Allah al-Qadiru, Allah mai iko. Wato yana fassara wannan kalma shine fa ya dinga bayani daban-daban. Idan aka ce Allah mai iko, me ake nufi? Ba abin da ya gagari Allah. Alladhi li kamali qudratihi yahdi man yasha. Saboda kamalar ikon Allah, shi Allah yana shirye da wanda ya so ne. Wato idan Allah ya yi nufin ya shirye da kai, to zaka shiryu. Wa yudillu man yasha, kuma Allah yana batar da basiran wanda ya nufi. Wa yaj'alu al-mu'minu mu'mina wal kafira kafira. Mumini da ya ga kansa mumini, wannan ikon Allah ne. Kafiri da ya samu kansa kafiri, ikon Allah ne. Wal birru barran wal fajiru fajira. Na ƙwarai da ya zama na kirki, wannan ikon Allah ne. Hakanan na banza da ya lalace. Wa huwa alladhi ja'ala Ibrahima wa alahu a'imma yad'una ilayhi wa yahduna bi amrihi. A cikin Alqur'ani Allah ya ce ya saka Annabi Ibrahim da zuriyar Annabi Ibrahim masu kiran mutane ne zuwa ga shari'a, zuwa ga addinin ƙwarai. A nan fa sai ce mana ya saka Fir'auna da sojojinsa, ja'alnahum a'immatan yad'una ila nar. In ka dubi Alqur'ani zaka ga Allah ya ce Annabi Ibrahim da zuriyarsa suna kiran mutane zuwa ga aljanna, zuwa ga shiriya, zuwa ga tsira. Amma Fir'auna fa yana kiran mutane zuwa ga bata da kuma halaka. Wannan ikon Allah ne, babu wanda zai iya wani abu ba tare da izinin Allah ba. Ya ce wala ya ajizuhu ahadun min khalqihi, babu wani ɗan adam cikin halittun Allah wanda ya gagari Allah. Wala ya futuhu, babu wani ɗan adam da zai iya tsere ma Allah. Bal huwa fi qabdatihi aina ma kana. Duk inda mutum yake yana ƙarƙashin damƙin Allah, saboda abin da yake gudana gare shi ikon Allah ne. Kaga kenan babu wani mai mulkin da yake ganin zai gagari Allah, ba zai yiwu ba. Fir'auna Allah ya kawo ƙarshen labarinsa, sai Allah ya nuna mana cewa kangarewan Fir'auna ba dabararsa ba ce, wannan yana tare da ƙuduran Allah Tabaraka wa ta'ala. Mai Allah ya ce kuma?
وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين.
Wa atba'nahum fi hadhihi ad-dunya la'na, mun bi bayan su a wannan duniyan da tsinuwa, ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Duba dai mulki irin na Fir'auna, daɗi da ya ji, babu wani mai mulkin da ya samu daɗi irin nasa. Amma ƙarshen al'amari dai Allah ya tsine mishi. Allah ya ce mun tsine mishi a rayuwar duniya, wa yawmal qiyamati, kuma a ranar tashin kiyama, hum min al maqbuhin, suna daga cikin masu munin fuska. Al maqbuhin, waɗanda aka munana fuskansu. Abdullahi bin Abbas ya ce al mushawwihina bi sawadil wujuhi, su ne mutanen da za su tashi da baƙaƙen fuskoki a lahira. Da kaga mutum da baƙar fuska a lahira, ka san wannan mutumin banza ne. Allah ka tsare mu. Wato a cikin Alkur'ani Allah maɗaukaki ya tabbatar mana ya tsine Fir'auna. Nan hujja ce, wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'na. A suratu Hudu nan ma Allah ya ce ya tsine masa. Wa ma amru fir'auna bi rashid yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar. Allah ya ce wa bi'sal wirdul mawrud. Sai ya ce wa utbi'u fi hadhihi la'natan wa yawmal qiyamah. An bi bayan Fir'auna da sojojinsa da tsinuwar Allah, haka kuma a ranar tashin kiyama. Shine Allah ya ce bi'sar rifdul marfu, tir da irin wato kyauta da mutum zai samu idan ya tashi a lahira. Saboda kowa zai tashi da liyafa ta musamman, musamman musulmai idan sun tashi akwai liyafa. Fir'auna liyafarsa ita ce tsinuwar Allah.
Allah shi kare mu. Me Allah maɗaukaki ya ce?
ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون.
ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى. Mun ba mu Annabi Musa alaihi salamu littafi bayan mun hallaka karnonin farko. Wato wannan magana Fir'auna an riga an wuce ta. Ya yaushe aka wuce ta? Allah ya ce ya ɗauke shi ya watsa shi kenan, an wuce kamar ba a yi ba. To bayan an hallaka Fir'auna ai akwai banu Isra'ila suna tare da Annabi Musa alaihi salam. Shine Allah maɗaukaki ya ce ya ba mu Annabi Musa littafi ba'da ma ahlakna al-quruna al-ula, bayan mun hallaka karnonin farko. Annabi Musa ya samu kyauta, ya samu littafi daga Allah. Bayan hallaka mutanen annabi Nuhu, Adawa, Samudawa, mutanen annabi Lut, ashabu Madiyan, Fir'auna, sai Allah ya ce ma Annabi Musa ga littafi. Wannan littafi da aka ba ma Annabi Musa basaira linnasi, haske ne ga banu Isra'il. Idan aka ce basair ana nufin biya li bani Isra'il. Allah ya ba ma Annabi Musa littafi saboda ya zama haske ga banu Isra'il, wa hudan shiriya, wa rahmatan kuma rahama, la'allahum yatadhakkaruna, saboda fatan su riƙa tunawa. Ai shi littafi idan an baku kamar alqur'ani, ai an ba mu alqur'ani ne saboda ya zama jagora gare mu, mu riƙa tuna shi. Idan wata mu'amala ta taso mu tuna hukuncin Allah da yake alqur'ani. Duk abin da ya shafi rayuwar mu, mu riƙa waiwayan alqur'ani, shine la'allahum yatazakkarun. Liyatadhakkaru ni'amallahi bidhalika alaihim fayashkuruhu alaiha. Ni'ima ce Allah ya kawo littafi ya ba mu banu Isra'il, wanda ya kamata a ce sun yi ma Allah godiya. To wannan yana daga cikin mu'jizar alqur'ani, shine yasa Allah ya tambaya a gaba ya ce wa ma kunta bi janibil garbi.
وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين.
Wato kafin nan sai Allah ya bayyana abin da ke nuna cewa alkur'ani daga wajensa ne, ba ƙirƙira ba ne. Alkur'ani daga wajen Allah ne. Shi ne Allah ya ce to yanzu kaga mun samu labari tun daga haihuwar Annabi Musa alaihi salam har zuwa ga lokacin da Allah ya bashi manzanci, ya ba mu annabi Muhammad labari. Allah ya ce wa ma kunta bi janibil garbi, baka gefen yamma. Iz qadaina ila Musa al'amra, a lokacin da muka hukunta al'amari ga Annabi Musa. Wato a lokacin da Allah ya saukar da manzanci, a lokacin da Allah ya kira Annabi Musa ya ba shi manzanci, Allah ya ce kai Muhammadu baka gurin. Wa ma kunta bi janibil garbiyyi, baka gefen yamma a dutsen Tur, iz qadaina ila Musa al'amra, a lokacin da muka hukunta al'amarin manzanci ga Annabi Musa alaihi salam. Wa ma kunta mina shahidin, kuma kai baka kasance cikin masu halartan wannan gurin ba. Dutsen Tur ba a cikin gari yake ba, a daji ne, a daji dutsen yake. Annabi baya gurin, bai taba zuwa gurin ba. Ya aka ya samu labarin abin da ya faru da Annabi Musa alaihi salam? Har yanzu dai Allah maɗaukaki ya ci gaba da cewa
ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين.
Walakin na an sha'ana ƙurunan ba'da Musa. Allah ya ce sai dai mun halicci ƙarnoni, wato ɗararrukan shekaru. Mun halicci mutane ɗarurukan shekaru bayan Annabi Musa alaihi salam ya tafi. Fatatawala alaihim al'umru, sai rayuwa ta yi tsawo ga banu Isra'il. Misali aka samu shekara 1000 bayan tafiyar Annabi Musa, amma a taura na nan. Kaga zamani ya yi tsawo.
Fa nasu ahdallah, sai suka manta alkawarin Allah, su banu Isra'il. A littafin attauran da Allah ya ba mu Annabi Musa akwai alkawari, amma da lokaci ya tsawo banu Isra'ila sun manta alkawarin Allah, fa taraku amrahu, suka bar aiki da littafin. Allah ya sake ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma kunta sawiyan fi ahli Madiyana, kuma kai Muhammad baka zama a Madiyana. Idan aka ce sawiyan ana nufin muqiman, lam takun muqiman fi Madiyana, shine ma kunta sawiyan fi ahli Madiyana, baka zama a garin Madiyana. Tatlu alaihim ayatina, bare kana ka karanta musu ayoyinmu. Wato baka san wannan gari ba, baka taba zuwa Madiyana ba, kuma annabi bai taba zuwa garin ba, babu shakka, kamar inda Allah ya faɗa, wa ma kunta sawiyan fi ahli Madiyana, kai Muhammad baka taba zuwa Madiyana ba. Fataqra'u ala ahli Makkata khabarahum, da a ce annabi ya taɓa zuwa Madiyana, kaga yanzu zai ba wa mutanen Makka labari. Manzon Allah bai taɓa zuwa ba. Shine sai Allah ya ce to walakin na kunna mursilin, sai dai duk ilimin da kake samu saboda wajenmu ne, mu ne muka kasance masu aiko sako zuwa gare ka. Saboda ka Allah shi yake gaya ma annabi labarin da ya shafi gaibi. Arsalnaka rasulan wa anzalna alayka kitaban fihi al-akhbar. Mu muka aike ka da manzanci, muka saukar ma da littafi, littafin ya ɗauki labarai na mutanen da alhali annabi bai taɓa zuwa garin ba, amma sai ka je yana karanta labari. A gaba kuma Allah Maɗaukaki ya ce,
وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون.
Wa ma kunta bi janibi turi, kai Muhammad ba kasance kana gefen dutsen at-tur ba, izna daina, a lokacin da muka yi kira ga Annabi Musa alaihi salam, baka wurin. Walakin rahmatan min rabbika, sai dai rahama ce daga wajen Allah. Wato ashe alqur'ani rahama ce, rahama ce, rahmatan bi irsalika wal wahyi ilaika. Aiken annabi Muhammad rahama ne, kamar yadda ya faɗa a wata aya, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Babu shakka aiken annabi Muhammad rahama ne. Shine Allah ya ce walakin rahmatan min rabbika, rahama ce daga wurin Allah, ya sauka ya aike ka kuma ya saukar ma da wahayi, litunzira qauman, saboda kayi gargaɗi ga wasu mutane, ma atahum min nadirin min qablika, mutanen da wani mai gargaɗi kafin kai bai taba zuwa gare su ba, la'allahum yatazakkaruna, da fatan su riƙa tunawa. Mutanen Makka kenan. Wannan ayar tana tabbatar mana Allah bai taba tura annabi ga mutanen Makka ba. Ma atahum min nazirin min qablika, babu wani mai gargaɗi kafin zuwanka wanda ya tafi mutanen Makka. La'allahum yatazakkaruna, mun tura ka zuwa gare su saboda su ma ana fatan su riƙa tuna hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah maɗaukaki ya ce,
ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين.
Walaula an tusibahum musibatu bima qaddamat aydihim, in ba don kada musiba ta same su saboda abin da suka aikata da hannuwansu ba. Li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujja. Me yasa Allah ya aiko annabi Muhammad? Saboda Allah ya katse hanzarin dan adam. Idan mutum ya aikata wani abu na kafirci, na laifi, idan da Allah bai turo musu annabi ba, fa yaqulu, za su ce, rabbana laula arsalta ilaina rasula, ya Allah me ya hana ka aiko mana manzo, fa nattabi'a ayatika, mu bi ayoyinka, wa nakuna minal mu'minin, mu kasance cikin masu imani.
Inda Allah bai aiko manzo ga mutanen Makka ba, da sun kafa hujja kenan da cewar ai su ba su sani ba ne. Me Allah ya ce? Falamma ja'ahum.
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا ساحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون.
Falamma ja'ahum alhaqqu min indina, to lokacin da gaskiya ta zo musu daga wajenmu, wato lokacin da Allah ya aika musu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kalu sai suka ce laula utiya misla ma utiya Musa, me ya hana a ba ma annabi Muhammad irin abin da aka ba ma Annabi Musa min al-ayati? Misali, ai Annabi Musa alaihi salam Allah ya bashi mu'jiza ta sanda, ya jefar da ita ta zama cijiya, ya saka hannu a wuyan rigansa ya fita tana haske. Sai mutanen Makka suke cewa me ya hana shi annabi Muhammad a masa kyautar mu'ujiza irin ta Annabi Musa alaihi salam? Shine Allah yake tambaya, awalam yakfuru bima utiya Musa min qablu? Ashe kafirai ba su kafirce ma abin da aka ba mu Annabi Musa din ba a da? Ai shi Annabi Musa da aka ba shi sanda, mu'jiza ta sanda da kuma haske da hannunsa yake yi, waɗannan mu'jizojin ba su samar da fa'ida ga kafiran ba. Ƙalu suka ce sihirani tabahara. Wannan ƙira'a guda kenan, sihirani tabahara ko sahirani, kamar yadda malam ya karanta, sahirani tabahara, masihirtani, wato suna nufin Muhammadan wa Musa alaihi salatu wassalam, da annabi Muhammad da Annabi Musa dukkansu masihirta ne. Wato Allah yana cewa lokacin da ya aiki Annabi Musa alaihi salam ya ba shi mu'jiza, ai da ya tafi wajen Fir'auna sai mutanen Fir'auna suka ce Annabi Musa masihirci ne. Lokacin da Allah ya aiko annabi Muhammad ga mutanen Makka, mutanen Makka sai suka ce annabi Muhammad masihirci ne. Su kaga kenan kowannen su da Annabi Musa da annabi Muhammad dukansu an ce sahirani, masihirta ne, wato tazahara, waɗanda suka yi rinjaye. Sihirin Annabi Musa ya yi rinjaye, don mun karanta a baya Fir'auna ya tabbata sihirin annabi, wato mu'jizar Annabi Musa alaihi salam ta gagari kowa. Saboda haka sai suka ce ai mu'jizar Annabi Musa sihiri ne wanda ba su taɓa gani ba a duniya, saboda haka babban sihiri ne. Har yanzu dai ba su yadda mu'jiza ce daga Allah ba. Shine Allah ya ce wa qalu inna bi kullin kafirun, sun ce mu mun kafirce ma kowanne, mun kafirce ma Annabi Musa din, mun kafirce ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine Allah maɗaukaki ya ce
قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين.
Kul shine Allah ya ce fa'atu bi kitabi min indillah, ku zo da wani littafi daga wajen Allah, huwa ahda minhuma, littafin da ya fi shiryarwa fiye da Alƙur'ani da Attaura. Kaga kenan mun zo daidai gaban da take nuna darasin da wannan sura take karantar da mu gaba ɗaya, wanda ya zo cikin bayanin Ibn Ashur a littafin At-Tahrir wa Tanwir. Dama mahallul ibra min hadha al-juz'i min al-qissa at-tanbihu ila anna ar-risala faydun min Allah ala man istafahu min ibadihi, wa anna risalata Muhammadin ka risalati Musa alaihi assalam. Wato abin da Allah yake karantar da mu game da ita wannan sura gaba ɗayanta, manzancin Annabi Musa yana kama da manzancin annabi Muhammad. Wannan shine abin da suran gaba ɗaya take karantarwa. Da Annabi Musa alaihi salam da annabi Muhammad suna da kamanni. Shine a nan Allah yake cewa mutanen Makka, ka gaya musu fa'atu bi kitabin min indillahi huwa ahda minhuma, ku zo min da wani littafi daga Allah, littafin da aka saukar da shi daga Allah, wanda ya fi shiryarwa Fiye da Attaura da kuma Alqur'ani. Attabi'uhu in kuntum sadiqin. Idan kun zo da wannan littafin, zan bi shi in kun zan masu gaskiya. Ya nuna maka cewa dama daga Attaura sai Alqur'ani. Wannan ya gwada cewa kaga bayan Attaura ne aka saukar da Injil, aka saukar da Zabur, duk bayan Attaura ne. Bayan Attaura Allah ya saukar da Zabura, bayan Attaura Allah ya saukar da Injil, saboda Zabura an saukar da ita ga Annabi Dawud. Annabi Dawud yana cikin jikokin Annabi Musa alaihi salam, ba sa'an shi ba, ba sama da Annabi Musa yake ba. Ana nan aka saukar da Injil, Injil ko ga Annabi Isa ne. Annabi Isa shine annabin ƙarshe a jerin annabawan Banu Isra'ila. Kaga Attaura yana gaba, amma da aka tashi kwatanta Alqur'ani, ba a kwatanta Alqur'ani da wato Zabur ko da Al'injil ba, sai aka kamanta Alqur'ani da Attaura. Saboda haka yasa Attaura shine yake zama littafi mai kama da Alqur'ani, saboda yana ɗauke da ilimi mai yawan gaske. Sai Allah madaukake ya ce, fa illam yastajibu laka.
فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم، ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله، إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Fa in lam yastajibu laka, idan ba su amsa maka ba, domin Allah ya ce a ce musu su kawo wani littafin da ya fi shiryarwa a duniya in banda guda biyu ɗin nan. Littafin da ya fi shiryarwa a duniya in banda guda biyu ɗin nan. In ka dubi addinin Kiristaniti, shi yasa bai riƙi littafin Injil kaɗai ba, shi yasa Bible yake haɗe da Tsohon Alkawari, saboda asali Sabon Alkawarin ba zai shiryar ba kamar yadda Tsohon Alkawari yake yi. Tsohon Alkawarin shine Attaura, sai suka haɗa shi da Sabon Alkawari, domin babu littafin da ke shiryarwa kamar guda biyu ɗin nan, daga Attaura sai Alkur'ani. Don haka yasa Kiristoci ba za su iya watsi da Attaura na asali ba, duk da cewar shi kansa Attauran ba wanda Allah ya ba mu Annabi Musa alaihi salam ba ne, sun yi canje-canje. Amma dai abin da Allah ya faɗa kenan, littafin da ya fi shiryarwa guda biyu ne, Attaura sai Alkur'ani. Fa in lam yastajibu laka, idan ba su amsa maka, fa'alam, sai ka sani, annama yattabi'una ahwa'ahum, suna bin son rayukansu ne kawai. Wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, wa yafi bacewa fiye da mutumin da ya bi son ransa ba tare da samun wata madogara na shiriya daga Allah ba? Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah baya gyara ayyukan mutane azzalumai. Sai Allah madaukake ya ce,
ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون.
Walaqad wassalna lahumul qawla, haƙiƙa mun sadar musu magana, wato Allah ya sadar musu da maganganu. Kar ka ɗauka an samu tazara tsakanin manzanni, tazara mai yawa ta yadda za a iya manta saƙon da Allah ya aiko. Allah ya ce mun sadar da maganar mu zuwa ga mutane akai-akai. Idan Allah ya turo annabi da wannan littafi, kafin a kai wani lokaci sai Allah ya sake saukar da wani littafi, tun wannan na farko bai ɓace ba. Saboda haka ba yadda za a yi ɗan adam ya ce a wannan ɗan tazaran ba mu san Allah ba. Allah ya sadar da magana wato ga Banu Isra'il, la'allahum yatadhakkarun, saboda su riƙa tuna cewa akwai hukunci na Allah a kansu, saboda su riƙa tuna cewa akwai dokokin Allah da ya saukar musu. Sai Allah madaukake ya ce,
الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون.
Alladhina atainahumul kitaba min qablihi, waɗanda muka ba su littafi kafin zuwan Alƙur'ani, hum bihi yu'minuna, suna imani da shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suna imani da Alƙur'ani. Kaga ya nuna cewar waɗanda aka ba su littafi ana samun Kiristoci su musulunta, ana samun Yahudawa su musulunta, kamar Abdullahi bin Salam, kamar Salmanul Farisi. Abdullahi bin Abbas ya ce ba su ƙirguwa. Wannan ayar tana magana ne akan mu'minu Ahlul kitabi mutlaqan. Duk wani Kirista da ya musulunta yana shiga ƙarƙashin wannan aya.
Duk wani Bayahude da ya musulunta yana shiga ƙarƙashin wannan aya. Wato Allah ya tabbatar ana samun masu musulunta daga Yahudawa da kuma Nasara. Wa idza yutla alaihim qalu amanna.
وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا.
Innahu al-haqqu min rabbina.
عليهم قالوا آمنا إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين.
bihi. Wa idza yutla alaihim, idan an karanta musu alqur'ani, qalu, sai su ce amanna bihi, mun yi imani da alqur'ani, mun gaskanta. Wato waɗannan ayoyi suna daɗa ba mu tabbaci ana samun waɗanda ke musulunta daga Yahudawa da kuma Nasara. Saboda haka idan an karanta alqur'ani, idan suka ji sun tabbata maganar alqur'ani tana kama da wacce ta zo a cikin Attaura ko a cikin Al'injil, kalu, sai su ce amanna bihi, mun gaskanta alqur'ani, innahu alhaqqu min rabbina, lalle alqur'ani gaskiya ne, ya zo ne daga wajen Allah, inna kunna min qablihi muslimina, ai tun kafin ma zuwan alqur'ani mu mun kasance masu miƙa wuya ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ana samun Ahlul kitabi waɗanda suke musulunta, saboda sun tabbata labaran nan da suka zo a cikin alkur'ani sun yi kama da labaran da suke littafansu. Kuma Annabi Muhammad bai taɓa zuwa karatu a waje ba, manzon Allah bai zauna gaban malaman Yahudu ya yi karatu ba, bare a ce ya tsara littafi, ya ciro ilimin da yake Attaura da Injil ya sa a cikin alkur'ani, ya tsara shi da balaga da fasaha. Wallahi ɗan adam ba zai iya ba. Saboda haka malaman Kiristoci da Yahudawa masu gaskiya a wancan lokaci, idan an karanta alkur'ani suka ji, sai su karɓi addinin Musulunci. Kuma kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya faɗa, ya ce ba wai zamanin manzon Allah kaɗai ba ne, ai kaga har yanzu ana samun fastoci suna musulunta har yanzu. Saboda idan fasto ya karanta Bible ya ga wani abu, aka karanta alkur'ani ya ji irinsa, ya kuma karanta tarihin Annabi Muhammad, manzon Allah bai yi karatu ba, bai fita yawon duniya ba, bai gamu da malaman Yahudu ya yi karatu wurinsu ba, ya aka yi ya samu labarai ɗin nan? Kuma ba ma ka samu labaran kaɗai ba ne, a tsara labarin da ilimi na balaga, a tsara labarin a sura-sura, kuma kowace sura da irin tsarin da ta zo da wannan labarin daban ne. Yanzu in ka dubi labarin Annabi Musa da yake Suratu Taha, yanda Allah ya tsara daban ne da yanda ya zo a Suratul Namli, da yanda ya zo a Suratul Qasas, Suratul A'raf. Duk in ka dubi inda Allah ya kawo surorin nan, inda ya kawo labarin Annabi Musa alaihi salam, zaka ga ya zo da wani tsari na musamman. Ya za a yi mutumin da bai yi karatu bai iya wannan? Babu shakka aikin Allah ne. Saboda haka yasa suke cewa inna min qablihi, inna kunna min qablihi muslimin. Ai dama mu mun kasance kafin zuwan Annabi Muhammad mun kasance masu miƙa wuya ga Allah. Don haka wato ana samun fasto da yake musulunta, ana samun malamin Yahudu yana musulunta. To idan irin waɗannan sun musulunta, me za a ba su?
أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون.
Allah madaukake ce ula'ika, waɗannan malaman Yahudu da malaman Nasara waɗanda suke karɓan addinin Musulunci, yu'tauna ajrahum marratayn, Allah zai ba su ladan su sau biyu, ninki biyu, bima sabaru, saboda haƙuri da suka yi, saboda haƙuri da suka yi. Wannan kalmar ita ke nuna maka cewa musuluntar fasto abu ne mai wuya, musuluntar malamin Yahudu abu ne mai wuya, sai ya yi haƙuri, haƙurin da bai misaltuwa, sai ya yi haƙuri, saboda ba ƙaramar wahala zai sha ba. Allah Maɗaukaki ya ce bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi, sai sun daure. Bare yanda addinin yake a can ba haka yake a nan ba, saboda a can lokacin yana fasto za a mishi noma, A mar gida, a saya mar mota. Nan idan ya musulunta dole ya nemi fatanya ya je gona, don babu wanda zai maka noma. To kaga haƙurin da zai yi sai ya fi na kowa. Domin idan aka ce ana maka hidima, ka bar wannan hidima ka riƙi addinin Allah, ka riƙi gaskiya, abu ne mai wuyan gaske. Shi yasa nan take Allah madaukake ce za a ba su lada ninki biyu bima sabaru, don haƙurin da suka yi. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, sannan kuma ga wata wahala ta biyu, za su yi ta ƙoƙarin danne zuciya, don za su riƙa jin baƙaƙen maganganu sai su ringa mai da amsa mai daɗi. Baƙaƙen maganganu, ‘yan uwansu na jini ma sai sun gaya musu maganganu marasa daɗi. Yadra'una bil hasanati sayyi'a, idan an gaya musu mummuna sai su kawar da mummunan da kyakkyawa. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, Allah ya ce kuma suna bayar da sadaka daga abin da muka azurta su. Me Allah madaukake ce a gaba?
وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Wa idza sami'u lagawa, idan sun ji maganar banza, maganar banza ita ce allagaw. Idan an gaya musu wata bakar magana, a'radu anhu, sai su kau da kai kamar ba su ji ba. Duk wannan abu yana faruwa ga wanda ya karɓi addini. Wanda ya karɓi addinin musulunci yana shiga wahala ƙwarai. Duk Allah maɗaukaki ya sani, shi yasa yake tsarawa. Don haka yasa ladan ninki biyu ne. Wa qalu, idan an gaya musu bakar magana sai su ce lana a'maluna wa lakum a'malukum, ayyukanmu na gare mu, naku ayyukan suna gare ku. Salamun alaikum, aminci ya tabbata gare ku, la nabtagil jahilina, mu ba ma neman jahilai. Kaga ya gwada cewar mutane ne waɗanda ba su son a yi faɗa. Idan an gaya musu bakar magana su mayar da magana mai daɗi. To duk mutumin da ya karɓi addinin musulunci, idan da can ba Yahude ne ko Kirista ne, Allah ya tabbatar daga ranar da ya musulunta lada bibbiyu ake ba shi har zuwa mutuwar shi. Ladarsa biyu ne ninki, kaga kenan ya fi ka. Idan mutum ya musulunta, amma sharaɗin idan yana cikin ahlul kitabi, yana cikin ahlul kitabi ya musulunta, to Allah maɗaukaki zai ba shi lada kashi biyu. Wato waɗanda Allah zai ba su lada kashi biyu ɗin nan suna da yawa gaskiya, amma babu shakka wannan wata falala ce mai girma waɗanda Allah maɗaukaki ya tanada ga mutanen da suka yi abin ayaba. Amma ba wai su kaɗai ba ne, ba wai waɗanda suka karɓi addinin musulunci ne kaɗai suke samun lada ninki biyu ba. Akwai al'imamul Munawi mai littafin Faidul Qadir a juz'i na farko shafi na 472 ya kawo labarin al'imam Abdurrahman bin Abi Bakar as-Suyuti, Jalaluddin as-Suyuti, yana cikin malamai da suka yi rubuce-rubuce mafi yawa a tarihin musulunci. Al'imam Suyuti malamin Masar ya rubuta littafai da yawan gaske. Ya rasu shekara 532 da suka wuce, Allah ya mishi rahama. Al-Imam Suyuti ya rubuta littafai da yawa. Daga cikin littafan da ya rubuta akwai littafi musamman da ya rubuta wanda ba a taɓa rubuta irinsa ba, Muttali'ul Badariyina fi man yu'ta ajruhu marrataini. Littafin ya yi shi ne akan mutanen da suke samun lada ninki biyu a rayuwansu. Ya rubuta littafi musamman saboda an samu hadisai daga manzon Allah akai, kuma littafin akwai shi, ana samunsa, domin har ma an samu malaman da suka yi ta hakikinsa daga cikin almajiran Albani wanda ake kiransa Salimul Hilali. Salimul Hilali ya yi ta hakikin littafin Al'imamu Suyuti, don haka akwai shi. A wannan littafin in ka duba za ka ga Al'imamu Suyuti sai da ya ƙirga mutane 40 da ɗoriya waɗanda suke samun lada ninki biyu a rayuwarsu. Wato akwai buƙatar mu sani ai, maimakon kana samun lada ɗaya, kaga sai ka dage ka zama kai ma kana cikin masu samun dobul, ladanka dobul ne. To waɗannan suna ciki waɗanda Allah maɗaukake faɗa a cikin Alƙur'ani kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya ce ula'ika yu'tauna ajrahum marratayn. Allah da kansa ya tabbatar da Idan Kirista ya musulunta ko ba Yahuda ya musulunta, ladansa biyu ne, ladansa ninki biyu ne har ya mutu. Wannan shine na farko, tun da Allah Maɗaukaki ya fara magana a kansa. Kuma in ka dawo ta sashin hadisan Annabi Muhammad, zaka ga hujja, hujjoji ma da yawa, hujjoji ma ba ma hujja ɗaya ba. Misalin su shine labarin da ya zo na Abu Sufyan. Al-Imam Bukhari ya ruwaito, yana kitabu Bad'il Wahayi, babu Bad'il Wahayi, shine hadisi na 7, shine hadisi na 7 a Sahihul Bukhari gaba ɗaya, shine hadisi na 7. Al-Imam Bukhari ya kawo shi a farkon littafi. Haka nan al-Imam Muslim ya ruwaito shi a kitabun Nabiyyi ila Hiraqla, domin Annabi ya rubuta wasiƙu ya aika ma manyan sarakunan duniya, ya du'uhum ilal Islam. Manzon Allah sai da ya rubuta wasiƙa, duk wani sarkin da ake ji da shi a duniya, manzon Allah sai aika mai wasiƙa, ina kiranka zuwa ga musulunci. Saboda manzon Allah, Allah ya aiko shi ne zuwa ga duniya gaba ɗayanta. To waɗanda suka fi ƙarfi a duniya su ne sarakunan Rome a wannan lokaci da kuma sarakunan Farisa. Duka Annabi ya aika musu da takaddu, wasiƙu. Wasiƙar da aka aika ma sarkin Rum, Annabi ya ba ma Dihiyatu bin Khalifa al-Kalbi, sahabinsa Dihiyatu bin Khalifa al-Kalbi, ya ce ya kai wannan wasiƙa ga azimi Basra. Akwai wani gari da ake kiransa Basra, yana Siriya, yana kusa da birnin Damascus. Manzon Allah ya ba da wasiƙar ga Dihiyatul Kalbi, ya kai ma mai mulkin Basra, Busra, shi wannan sarkin Busra kuma ya ɗauki wannan wasiƙa ya miƙa ta ga Herakla, shine sarkin Rum. To shi sarkin Rum da yake Kirista ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam wasiƙar da ya rubuta masa ta bambanta da wasiƙar da ya aika ma sarkin Farisa. Sarkin Farisa ba musulmi, bai yadda da addini ba, matsafa ne masu bautar wuta. Mutanen Farisa su ake kira Majusawa a wancan zamani. Amma sarkin Rum Kirista ne, saboda haka wasiƙarsa sai ta zama daban. Abu Sufyan yana Busra a lokacin da wasiƙa ta isa ga Herakl. Fada'a Heraklu bi kitabi Rasulillah alladhi ba'asa bihi Dihiya. Heraklu da aka kawo mar wasiƙa, aka buɗe, aka karanta masa, sarkin Rum, sai ga wasiƙar manzon Allah: Bismillahir rahmanir rahim, min Muhammad ibn Abdullah, min Muhammad Abdullahi wa rasulihi. Wannan wasiƙa ce daga Muhammadu, bawan Allah, manzon Allah, ila Herakla azimin Rumi, zuwa ga Herakl mai girman ƙasar Rum. Kaga manzon Allah yana girmama mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce na aika wasiƙa zuwa gare ka, ba mu san da sarautarka ba. A'a, sai manzon Allah ya ce zuwa ga sarkin mai girman Rum. Manzon Allah ya tabbatar masa da girman shi. Annabi yana girmama wato mutum idan yana da girma cikin mutane, ko da kafiri ne. Sai manzon Allah ya ce salamun ala man ittaba al-huda, amincin Allah ya tabbata ga waɗanda suka bi shari'a. Kaga ba a ce assalamu alaikum ba, ba daidai ba ne kai sallama ga kafiri kai tsaye. Manzon Allah ya ce amma ba'du, bayan haka, fa inni ad'uka bi di'ayatil islam, ni ina kiranka, wannan kira da nake maka kira ce ta musulunci. Aslim taslam, ka musulunta zaka kuɓuta. Yu'tika Allahu ajraka marrataini, Allah zai baka ladanka ninki biyu. Kaga manzon Allah ya tabbatar da abin da Allah ya faɗa a wannan aya. In ka musulunta, Allah zai baka ladanka ninki biyu. Me yasa Allah zai bashi ladansa ninki biyu? Saboda dama can Kirista ne, ya yi imani da Annabi Isa alaihi salam, yanzu kuma gashi ya yi imani da Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Mutum na biyu da na uku, wannan sun zo cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Akwai hadisin da Abu Musa al-Ash'ari ya rawaito, shine Abdullah bin Qaisin, sahabin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai salasatu lahum ajrani, akwai mutane uku Kowane mutum ɗaya lada biyu yake samu a rayuwar shi, ninkin lada yake samu. Sai manzon Allah ya ce na ɗaya, rajulun min ahlil kitabi, mutumin da ya zamanto yana cikin ahlul kitabi, amana bi nabiyyihi, da can yayi imani da annabinsa, wa amana bi Muhammadin, yanzu kuma sai yayi imani da annabi Muhammad, falahu ajrani. Manzon Allah ya ce lada biyu zai riƙa samu har ya mutu. Idan Kirista ne, kaga da yayi imani da annabi Isa alaihi salam, yanzu da ya musulunta fa, ai ba a ce ya bar imani da annabi Isa ba, sai aka ƙara masa imani da annabi Muhammad. Idan ba Yahude ne fa, dama can ya yi imani da annabi Musa alaihi salam, idan ya musulunta sai a ƙara masa imani da annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce mutum na farko kenan. Annabi ya ce na biyu, wal abdul mamluku idza adda haqqallahi wa haqqa mawalihi. Bawa, mutumin da bauta ta kai shi hannun wani, kamar yadda ake yin ta a zamanin da, idan aka mallake ka, ka samu kanka a rayuwa ta bauta, manzon Allah ya ce ka iya ba da hakkin Allah da kuma hakkin mai gidanka, to da'iman lada biyu Allah yake rubuta maka har ka mutu. Shi bawa lada biyu yake samu, saboda yana ba ma Allah hakkinsa, yana ba wa mai gidansa hakki, to sai zama to ana rubuta masa lada biyu. Manzon Allah sai ya ce mutum na uku, wa rajulun kanat indahu amatan yata'uha, mutum ne yake da baiwa. Asali a musulunci idan kana da baiwa, halal ne ka yi jima'i da baiwarka, babu aure a tsakaninku, ba tare da wace ka aure ta ba, halal ne. Fa'addabaha, ya ba ta tarbiyya, fa ahsana ta'dibaha, tarbiyyan da ya mata mai kyau, wa allamaha, ya karantar da ita ilimi, fa ahsana ta'limaha, ya kyautata karantar wanda ya mata, summa a'taqaha, sai ya yanta ta, fa tazawwajaha, sai ya aure ta. Manzo Allah ya ce falahu ajrani, ladansa biyu. Mutum ne yana da baiwa, asali baiwa kana iya riƙe ta ba tare da aure ba, ka ringa jima'i da ita. Manzon Allah ya ce mutum yana da baiwa, ya mata tarbiyya mai kyau, ya ba ta ilimi, sai da ta samu tarbiyya da ilimi sai ya yanta ta, da ya yanta ta sai ya aure ta, kuma ya ba ta wani sadaki, don ba wai auren shine sadakin ba. Wannan ya taho ta wasu riwayoyi na hadisin, kamar yadda ya zo cikin Fathul Bari, mujallar na 9, shafin 127. Wato ba ƙaramin alheri ba ne mutum ya ‘yanta baiwarsa kuma ya aure ta. Idan ka ‘yanta baiwarka ka aure ta, manzo Allah ya ce lada biyu kake samu kai kuma, saboda kyautatawa da mutum yayi. Akwai riwaya da ta zo ta al-Musnad al-Imam Ahmad, idza a'taqa ar-rajulu amatahu, idan mutum ya ‘yanta baiwarsa, summa tazawwajaha, sai kuma ya aure ta, bi maharin jadidin, kaga kenan ya kawo sadaki ya ba ma ita wannan baiwa, ba wai ‘yantar da ita shine sadakinta ba, dama can baiwarsa ne, ya ‘yanta ta, da ya ‘yanta ta ya kawo sadaki ya bata, ya kuma aure ta. Manzon Allah ya ce ladansa biyu ne. Wannan ya samu sharhin malaman sunna da yawan gaske, kamar yadda al-Imam Nawawi ya yi sharhi akai, yana Sharhu Sahihi Muslim, juz'i na 3, shafi na 248, ya ce wannan hadisin yana nuna mana falala kyautar Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma hakika wannan yana gwada maka cewa musulunci gaskiya ne, musulunci addini ne wanda Allah ya tsara shi akan adalci. Al-Imam an-Nawawi ya ce fa fihi fadilatu man amana min ahli kitab bi nabiyyina. Allah maɗaukaki ya nuna cewa idan Kirista ya musulunta ladansa biyu ne, saboda ya dawo yana ƙara imaninsa da wani annabi wanda da can bai imani da shi ba. Li imanihi bi nabiyhi qablan nasakhi wasani li imanihi bi nabiyyina, yayi imani da annabinsa ya kuma yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan ga falalar mutumin da ya samu kansa a rayuwar bauta. Kaga rayuwa ta bauta mutum da yawa yana kyamata, babu wanda zai so a ce yayi rayuwar bauta, kana hidima, kana bautar wani. A zamanin da musiba ce babba. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya samu wannan musibar lada mai yawa.
Allah maɗaukaki ya sama ita wannan musiba lada mai yawa. Duk mutumin da ya yi rayuwar bauta, to akwai ladan da Allah yake bashi mai yawan gaske, yana samun lada kashi biyu ne, ladansa kashi biyu ne. Wannan ya samu hadisin Abu Musa al-Ash'ari: al-mamluku allazi yuhsinu ibadata rabbih wa yu'addi ila sayyidihi allazi furida at-ta'atu wan nasiha lahu ajrani. Manzon Allah ya ce bawa idan ya kyautata bautarsa ma Allah, ya kyautata bautarsa ga mai gidan shi, ya kyautata zama da mai gidan shi, ya mar biyayya, manzon Allah ya ce ladansa biyu ne. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, babu karahiyyati tatawul ala raqiq. Akwai riwaya da ta zo, al-mamluku alladhi yuhsinu ibadata rabbih, idan bawa ya kyautata bautar Allah, wa yu'addi ila sayyidihi alladhi lahu alayhi min al-haqqi wan nasiha, ya kyautata zama da mai gidansa, wa ta'atu lahu, yayi biyayya. Kaga musulunci baya son kai idan ka samu kanka a cikin bauta, musulunci baya kwadaitar maka akan kai bore. A'a, abin da Allah yake karantar da mu da kuma Alqur'ani, idan ka samu kanka cikin bauta, kai haƙuri da hukuncin Allah. Saboda haka ka kyautata bautarka ga Allah, ka kyautata biyayyarka ga wannan mai gida. Manzon Allah ya ce ladanka biyu ne. Hadisin muttafaqun alaihi. Akwai riwaya da ta zo na wannan hadisin, riwayoyi da daban-daban. Al-mamluku lahu ajrani, bawa ladansa biyu ne, idza adda haqqallahi fi ibadatihi, yana cikin bautar yana ba ma Allah hakkinsa, yana ba ma Allah hakkinsa, ya ba wa mai gidansa hakkinsa. Manzon Allah ya ce ladansa biyu ne. Akwai hadisin Abdullah bin Umar: innal abda idza nasaha li sayyidihi wa ahsana ibadata rabbih lahu ajruhu marratayn, ladansa kashi biyu ne. Bawa ya samu lada kashi biyu, mai gidansa ladan shi ɗaya. Kaga wannan ya gwada adalcin musulunci, saboda bawan mutum ne, mai gidansa shi ma mutum ne. Wannan bawan ya yi haƙuri da bautar da yake wa ɗan adam, ya yi haƙuri da bautar da yake ma Allah, sai Allah ya ba shi lada double, mai gidansa kuma ladansa ɗaya ne. Shi yasa Abu Huraira da ya karanta wannan aya, a wannan hadisi, al'abdul muslimu idza adda haqqallahi wa haqqa sayyidihi lahu ajrani. Hadisin ya samu riwayan sahabban annabi da yawa: Abu Musa al-Ash'ari, Abdullah bin Umar, Abu Huraira. Abu Huraira yana karantar da hadisin, ya ce annabi ya ce idan bawa musulmi ya ba ma Allah hakkinsa, ya ba wa mai gidansa hakkin shi, ladansa biyu ne. Sai Abu Huraira ya ce laulal jihadu fi sabilillah wal hajju wa birru ummi la ahbabtu an amuta mamluka. Abu Huraira ya ce na rantse da Allah, in ba dan tafiya jihadi ba, ka san idan za a je jihadi ba a tafiya da bayi, to kuma ga jihadi na da falala. Abu Huraira ya ce in ba domin tafiya jihadi ba, ya ce kuma in ba domin mahaifiyata ba, saboda mahaifiyar Abu Huraira ta daɗe suna tare kafin nan daga baya Allah ya karɓi ranta. Abu Huraira ya ce in ba dan kulawa da mahaifiyata ba da kuma tafiya jihadi, ya ce wallahi fatana Allah ya sa in zama bawa. Wato fatansa wani ya buge shi a hanya ya kama shi ya ɗaure ya zama bawa daga ranar. Abu Huraira ya ce saboda me? Ya ringa samun lada dobul. Kaga adalcin Allah, bawa yana samun lada ninki, mai gidansa kuma ladan shi ɗaya ne. Ya sake kawo hadisi: lil mamluki al muslihi ajrani wallazi nafsu Abi Hurairata biyadihi, ina rantsuwa da wanda ran Abu Huraira ke hannunsa, laulal jihadu fi sabilillah wal hajju wa birru ummi, in ba dan tafiya jihadi ba, in ba domin tafiya aikin hajji ba, in ba dan kirki da kuma kulawa da uwata ba, ya ce da na yi fata la hababtu an amuta wa ana mamlukun, da fata ta ita ce kar Allah ya karɓi raina face ina cikin bayi. Abu Hurairah yana fatan Allah ya karɓi ransa yana zaman bawa, saboda me? Saboda ladan da bawa ke samu, wanda duk malaman sunna sun tabbatar da wannan falala ta tabbata daga bakin manzon Allah. Akwai wani malami da aka yi sananne, Ana kiransa Abu Rafi'i, wani tabi'i ne babba mai suna Nufai'u. Abu Rafi'u ɗin nan ya riski zamanin jahiliya, yana da rai a lokacin manzon Allah bai rasu ba, amma Allah bai taɓa haɗa shi da manzon Allah ba, har manzon Allah Allah ya karɓe shi, kaga kenan ba sahabi ba ne. Amma da girmansa ya yi zamani da manzon Allah, sai dai kuma bawa ne, bawan wata ‘yar Sayyiduna Umar bin Al-Khattabi, bawa ne. Ana nan gashi babban malami ne, ya yi karatu a matsayin bawan, a haka suke karatu. Mutanen da kusan tabi'ai da yawa bayi ne. Alhassan al-Basari ɗan bawa ne. In ka dubi su Muhammad bin Sirin, duk bayi ne. Duk waɗannan manyan malamai da kake ji tabi'ai, za ka samu bayi ne. Suka yi karatu, suka yi ilimi, aka waye gari Allah ya ɗaga darajarsu sama ta iyayen gidansu. To shi wannan tabi'in yana cikinsu, Abu Rafi'i, wanda ake kiransa Nufai bin Haris, wanda akwai labarin da Sabitul Bunani ya bayar. Ya ce ana nan ranan sai ita mai mallakar shi, ‘yar Sayyiduna Umar, a labarin da aka bayar ba a bayyana wace ce ba, don kaga Hafsa ma ‘yar Sayyiduna Umar ce, amma ba a kira sunan wace ce ‘yar Sayyiduna Umar da take mallakar Abu Rafi ba. Ranar sai ta ce na ‘yanta ka. Da ta ‘yanta shi sai ya fashe da kuka. Yana kuka sai aka ce mayu biki ka, me yasa ka kuka, farin ciki? Sai ya ce a ina, bakin ciki nake. Kana li ajrani, duk zamana da ita lada biyu ake ban. Fa zahaba ahaduhuma, yanzu daga yau lada ɗaya ya tafi, tunda ba bawa ba ne ni, daga yau lada ɗaya zan riga samu. Shine wato shi yana nadamar, yana ina ma a ce an ƙyale shi har ya mutu yana bauta. Kaga kuma ba kowa ke son irin wannan rayuwa ba, amma saboda ladan da Allah Maɗaukaki ya sa a cikin wannan, Allah Maɗaukaki ya sa waɗannan malamai suke sha'awar rayuwa ta bauta ɗin. Wannan ya zo cikin labarai da yawa, yana Sharhu Nawawi ala Sahihi Muslim, juz'i na farko, shafi na 139, yana Tahzibul Asma'i wal Lugati na al-Imam Nawawi, in ka dubi tarjama ta Abu Rafi' a juz'i na biyu, shafi na 230. To kar ka ɗauka, wato abin da ya sa malamai suka tattara hadisin, domin kar ka ɗauka waɗanda ake ba su lada ninki biyu su ne kaɗai suka zo a cikin ayan nan, ba su kaɗai ba ne. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn Hajar shi ma a Fathul Bari, mujallar na 9, shafi na 127. Zakara mimman ya hasul lahum tab'iful ajri marratayn salasata asnafin. Hadisin Abu Musa al-Ash'ari, manzon Allah ya ce mutane uku suna samun lada ninki biyu. Yanzu kaga in kaga wannan hadisin gashi kuma yana Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, sai ka ce ai iyakansu su uku ne, alhali ba haka ba ne. Ibn Hajar ba'd al-kalami qala wa qad yahsulu bi mazidi tatabbu'i aksaru min zalika. Yace da zaka dinga binciken hadisan manzon Allah, zaka samu masu samun lada ninki biyu sun fi mutum uku. Wa kullu hadha dalun ala an la mafhuma lil adad al mazkur fi hadisi Abi Musa. Wato don haka idan ka karanta hadisin Abu Musa al-Ash'ari, annabi ya ce mutane uku suna samun lada ninki biyu, to kar ka ɗauka iyakansu kenan, ba iyakansu ba ne. Annabi yakan faɗi magana saboda zaburar da hankulan jama'a su saurare shi. Zai iya ce muku mutum uku za su samu kaza, an jima zai ce mutum uku za su samu, kuma ba zai kawo waɗancan ba. Wato kalmar mutum uku ɗin ba wai adadi ba ne, jan hankali ne. Saboda haka in ka dubi Alkur'ani za ka ga kuma mutane na huɗu su waye? Su ne matan manzon Allah. Ka karanta mana aya ta 31 ta Suratul Ahzabi, wa man yaqnutu min kunna.
ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين، نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما.
Allah.
Maɗaukaki ya ce wa man yaqnutu minkunna lillahi wa rasulihi, yana magana da matan manzon Allah. Allah maɗaukaki ya ce daga cikin ku ku matan manzo wacce ta yi tawali'u ga Allah da manzonsa, wacce ta yi biyayya ga Allah da manzonsa, domin idan aka ce man yaqnut alqunutu, menene alqunutu? At-ta'atu, biyayya ga Allah. Wacce ta yi biyayya ga Allah da manzo, wa ta'mal salihan, ta yi aikin ƙwarai, nu'tiha ajraha marratayn, za mu ba ta ladanta ninki biyu, wa a'tadna laha rizqan karima. Kuma bayan wannan lada akwai tanadi da Allah ya mata na wani arziki mai karimci na gidan aljanna, saboda matar manzo ne. To kaga kenan an samu wata ma cikin Alqur'ani. Alqur'ani ya tabbatar mana idan mabiyin Annabi Isa ya musulunta ko mabiyin Annabi Musa ya musulunta, yana samun lada ninki biyu. Alqur'ani ya tabbatar mana matan Annabi Muhammad su ma suna samun lada ninki biyu. Al-Imam Shinkiti a tafsirinsa Adwa'ul Bayan, mujallal na 6, shafi na 236, in ka dubi tafsirin sai ya ce zakarallahu jalla wa ala fi hadhihi al-ayati al-karima anna man qanata min nisa'i nabiyhi lillahi wa li rasulihi. Kaga Allah ya tsara abubuwansa, kuma tsarin akwai yana kama hankali, akwai adalci. Tsarin akwai adalci, kamar yadda aka ce idan ba Yahuda ya musulunta ladansa biyu, idan Kirista ya musulunta ladansa biyu, matan Annabi Muhammad ladansu biyu. Ai ba ƙaramin aiki ba ne, saboda sun yi haƙurin zama da manzon Allah. Man ata'a minhunna bi ita'iha ajraha marratayn fi hadhihi al-ayati al-karima. Wannan aya ta tabbatar mana ma wa'ada Allahu bihi, Allah ya yi alkawari ga duk matar manzon Allah idan ta yi biyayya ga Allah da manzo, to za ta samu lada ninki biyu. Ja'a hadha al-wa'du bi nadhirihi li ghairihinna fi ghairi hadha al-mawdi. Kamar yadda Allah ya yi magana akan matan annabi, haka ya yi magana akan man amana min ahlil kitabi. Ita ce ayar da muka karanta ta suratul Qasas. Wanda ya yi imani daga cikin Ahlul kitabi sun ma'amana bi Muhammadin, ya yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bi ita'ihi ajrahu marratayn, Allah zai bashi ladansa ninki biyu. Wanda shine ya zo cikin aya ta 54 da muka karanta, alladhina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minuna, waɗanda muka ba su littafi kafin zuwan Alqur'ani suna gaskanta Alqur'ani. Mutum na biyar shine wanda ke koyon Alqur'ani, shi ma hadisinsa ya zo ingantacce daga manzon Allah. Muna so mu karanta mutane 10 ne kadai. Al-Imam Suyuti ya ce sun ɗara mutane 40 da wani abu, amma 10 kadai nake so mu karanta. Mun samu mutum huɗu. Na biyar, mai koyon Alƙur'ani yana wahala, lada biyu yake samu. Akwai hadisin Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almahiru bil Qur'an ma'a safaratil kiramil barara, wanda ya kware makaratun Alƙur'ani shi kan wannan yana tare da mala'iku marubuta Alƙur'ani. Gaskiya haddan Alƙur'ani ba ƙaramin lada ne da shi ba. Idan mutum ya samu haddan Alƙur'ani, Annabi ya ce yana tare da as-safara al-kiramil barara, waɗanda Allah ya magana a kansu a cikin Alƙur'ani. Walladhi yaqra'u al-Qur'ana, amma wanda ke koyon Alƙur'ani, wa huwa yatata'u fihi, yana inda inda, yana karanta Alƙur'ani yana wahala, wa huwa alaihi shaqqun, manzo Allah ya ce yana mar wahala, sai Annabi ya ce lahu ajran, ladansa biyu. Wannan dalilin yasa wasu malamai ke ganin mai koyon Alƙur'ani ya fi ƙwararre lada. Idan mutum yana ta koyon Alƙur'ani yana wahala, to ya dage ya tai, ya fi malaminsa lada. Amma wannan fahimta guda ce, kar ku ɗauka duka ne. Hadisin yana Sahih Bukhari, yana Sahihu Muslim, muttafaqun alai. A wata riwayar manzon Allah ya ce wa huwa yashtaddu alaihi lahu ajrani. Malamai da suka yi sharhin hadisin nan sun kasu biyu. Wannan ya zo cikin bayanin al-Imam an-Nawawi a sharhu Sahihi Muslim, juz'i na shafi na 152. Al-Imam an-Nawawi yana cewa shi bai yadda mai koyon Alqur'ani ya fi wanda ya kware lada ba.
Ba haka annabi ya yi nufi ba. Mun dai karanta hadisi mun ji manzon Allah ya ce wanda ya kware ma alqur'ani yana tare da mala'iku, mai koyo ba, manzon Allah ya ce ladansa biyu ne. To kaga annabi ya gama maganarsa. Me ya fahimtar malamai? Al-imam Nawawi ya ce shi a fahimtarsa alladhi yatata'u alaihi lahu min al-ajri aksaru min al-mahir bihi. Wannan baya gwada cewar dan akwai malaman da suke ganin kai mai koyo kafi ƙwararre lada, sai ce a'a, balil mahiru afdalu wa aksaru ajran. Ni a fahimta ta wanda ya ƙware ya fi lada. Ai in ka dubi hadisin manzon Allah, annabi ya faɗi ladan kowanne. Wanda ya ƙware da shi aka fara, aka ce yana tare da mala'iku. Wanda aka ce yana tare da mala'iku, ai ba a gaya maka ma yawan ladansa ba. Shi ko wannan iyaka in yayi wa in wa in sai a bashi lada biyu. Kaga ya wahala, don haka ina wahala ana bashi lada. Wancan ku ya riga ya tafi, ba a ma misalin ladan shi. Shi al-Imam Nawawi ya ce aka ce kana tare da mala'ika, ai ya wuce ma a faɗi yawan ladanka. To amma akwai malaman da suke ganin haka ɗin ne fa. Kamar misali al-Imam Sindi yana sharhin Sunan Ibn Majah, ya ce huwa yudha'af lahu bihi al-ajr 'ala al-mahir, yanda manzon Allah ya faɗa haka ne. Akwai malaman da suke ganin mai koyo ya fi ƙwararre lada. Me dalili? Suka ce ayin kai tunani haka ne. Misali shi ma ƙwararren ai da ya wahala ko? Daga baya ya ƙware. Shi ko wannan yanzu da yake koyo ya fi wahala akan ƙwararren. Yanzu kai kafin ka haddace wata sura sai ka kwana ka hana idan ka bacci. Shi ko Allah ramma nan yanzu haka ko baccin yake ka tada shi sai ya karanta maka. To yanzu wannan da ya hana idonsa bacci a ce wai bayi da lada fiye da Allah ramma, ai kaga ba daidai ba ko? Abinda al-Imam Sindi ya faɗa kenan. Yace al-mudha'afa lil mahiri la tuhsa fa innal hasana qad tudha'afu ila 400 wa ghayriha. Allah yana ninninka lada ga adadi mai yawan gaske, amma in aka dubi wahalar mai koyo, wannan dagewar da yake da wahalar da yake sha ita take sa ya samu lada. Ranar da ya kware sai ya daina samu. Idan ya daina samun ninki, ba wai ana nufin ya daina samun ladan ba, wani nau'in lada kuma zai samu. Saboda ai Allah maɗaukaki ya sanya ladan ninki ba ninki har zuwa 400, yana fin haka. Allah kaɗai ya san adadin abin da ake bayarwa. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Mutum na shida shine wanda ya sadaka ma ɗan uwansa na jini. Kaga ya gwada sadaka, kar ka ɗauka iri ɗaya ce. Akwai hadisin Salman bin Amir wanda ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce as-sadaqatu alal miskini sadaqa. Idan ka ba ma talaka sadaka to sadaka ɗaya ce. Manzon Allah ya ce wa hiya ala zirrahimi sintani. Amma inda zaka ba ma ɗan uwanka na jini sadaka, lada biyu Allah zai baka. Kaga akwai buƙatar mu riƙa kiyaye waɗannan dan mu dinga samun dobul. Idan ɗan uwanka na jini ne, za ka samu lada biyu ne. Manzon Allah sai ya ce sadaqatun wasila, saboda za a baka ladan sadaka kuma a baka ladan sada zumunci. Domin wannan sadakan naka fa'idarta tana da yawa. Idan kai ma ɗan uwanka kyauta, to zai ta yaba maka a dangi, ai wani mai kirki ne. Kaga ka gyara zumunci da ke tsakaninka da shi. Akwai riwaya da ta zo as-sadaqatu alal miskini sadaqa wa hiya alal qaribi sadaqatani. Idan an yi ma makusanci sadaka to lada biyu ne, sadaqatun wasila. Yana Sahihu Targhib. Saboda haka babu shakka sadakan da za ka yi ma ɗan uwanka ya fi sadakar da kai ma wani na bare. To sannan kuma sadakar da za ka yi ma ɗan uwanka da ya nuna gabansa da kai ya fi wancan sadakar lada a wajen Allah. Don haka idan ɗan uwa ya fara nuna ƙiyayya gare ka, to yanzu ne ma ya kamata kamar kirki. Mutum na bakwai ita ce matar aure. Ita ma akwai hadisin ta wanda manzon Allah yake cewa, hadisin Zainab matar Abdullahi bin Mas'ud da take cewa annabi ya ce tasaddaqna ya ma'asharan nisa'i walau min huliyikunna. Manzon Allah ya ce wa mata ku ba da sadaka. Ita matar Abdullahi bin Mas'ud ta koma gida ta ce ma Abdullahi bin Mas'ud, to kai an ce mu ba da sadaka kuma na ga kai talaka ne, kafifun zatul yadi. Annabi ya ce a ba da sadaka. Abinda nake so da kai, ka je ka tambaya mana manzon Allah idan yana yiwa matar aure ta ba mijinta sadaka.
To sai in baka, amma in ya ce babu, to ba za ka samu ba. Manzon Allah da aka zo aka tambaye sai ya ce lahuma ajrani, ajrul qaraba wa ajrus sadaqa. Akwai mutum na takwas, shine wanda ya ba mai azumi buɗe baki, wanda ya ciyar da mai azumi, shi ma ya samu hadisin Zaid bin Khalid al-Juhani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man fattara sa'iman kana lahu mithlu ajrihi ghayra annahu la yunqasu min ajri sa'imi shay'an. Idan ka taimaka wa mai azumi da abin buɗe baki, Allah zai baka ladan azuminsa bayan kai kana da naka ladan. Wannan mutumi da ka bashi abincin buɗe baki, Allah zai ɗauki ladan azumi daidai nashi ya ƙara maka, in ji manzon Allah. To amma a nan an tambayi malamai kamar al-Usaimin, shin kamar mutane da suke ɗauko fiye wata su kawo masallaci ɗin nan, da an zo shan ruwa mutum ya ɗauki fiye wata ya sha, zai samu ladan? Ko wanda dama can ya sai dabino ya kukula ya ajiye aljihunsa, da ya ga lokacin shan ruwa ya sai ciro dabino ya baka? Al-Usaimin ne ce in kana so ka samu wannan ladan sai ka yi girki ya ci ya ƙoshi. To amma hadisin da ya inganta, kuma kaga in ka ba da fiye watan akwai lada. Ai Allah baya raina alheri ko? Amma da in kana son ka samu ladan an ciyar da mai azumi, to ka shirya abinci. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisi na 1078. Sai na tara, wanda ya karantar da ilimi. Akwai hadisin manzon Allah, man allama ilman falahu ajru man amila bihi, falahu ajru ma amila bihi al'amilu. Duk wanda ya karantar da ilimi yana samun lada, kuma wannan ilimi ba na addini kawai ba, in ka koyar da sana'a lada kake samu, saboda ka ceci rai. Mutum na 10 shine wanda ya kira mutane zuwa ga addini. Man da'a ila hudan kana lahu mislul ajri mislu ujuri man tabi'ahu. Duk wanda ya kira wani ya karɓi addinin Allah yana samun lada gwargwadon yawan mutanen da suka bi shi. So waɗannan misalai guda 10 cikin mutane sama da 40 waɗanda suke samun lada ninki biyu a rayuwarsu, Allah ya samu na cikinsu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.